Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso na kwamsan da Calypso Prime Minister, sunana na TikTok kenan. Idan ka fara zuwa YouTube channel ɗin namu, ya kamata ka subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Idan kuma dama kai member ne, to like da share naka ne. Ku dan yi haƙuri, sakamakon kwanaki 2 nan da kuka gani ban sake videos ba. Hakan ya faru ne sakamakon wasu uzurka da suka ɗan yi yawa, ga hidiman azumi ga kuma hidiman sallah. Amma insha Allah a yanzu za mu ci gaba da activities, ko mu ci gaba da aiki yadda ya kamata. Bugu da ƙari, da fata an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadun mu, da zai karɓa ababuwan mu. Allah ya karɓi ibadun mu. Haka zalika kuma Allah ya sa mu ga baɗin na baɗi da na baɗin baɗaɗa. Kun kuma Allah ya sa bara mu gani ba, to Allah ya sa mai cikawa da imani, mai cikawa na ƙarshe. Mun yi bidiyo a baya inda muka yi bayani akan zanunnuka a tafin hannu. Haka zalika mun fara shiga pages da suke magana akan alamummuka a tafin hannu. Ta yanda yanzu mun yi magana akan alama mai alaman tauraro a tafin hannunka, mun ji kuma me take ma'ana, mai ma'anarta, mai kuma magana take a kan tattare da rayuwanka. Yanzu kuma za mu shiga bidiyo mai magana akan alaman hash. Za ka ce hash, wato wani sign, ko in ce wasu vertical lines, wasu layuka guda uku ko in ce guda huɗu da suka haɗe, biyu a kwance, biyu a tsaye, da za su haɗe a guri ɗaya, wanda wannan su ake kira da hash. Kafin nan akwai sabuwar channel zan muku tallanta, wanda yana da kyau ku je ku subscribe. Zan sa channel ɗin a description ɗina, zan sa link ɗin channel, ku samu ku subscribe. Dalili a nan shine gaskiya mai channel ɗin tana iya ƙoƙari wani ganin cewa ta wayar da hankalin, ta wayar da al'umma, ta wayar da su akan abin da ya danganci addini, akan kuma abin da ya danganci tsayawa da ƙafafunka akan abubuwan da suka ƙunshi addini, musamman ma a ce irin fagen rayuwar da muke ciki. Sunan channel ɗin shine Islam Motivation. Ya kamata ku je ku sa ku subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sakamakon ni karan kaina memban channel ɗin ne, ina bibiya a kowane lokaci, kuma ta sa bidiyo ina bibiya, saboda ni karan kaina ina ƙaruwa da channel ɗin. So bidiyon namu a yau za mu yi magana akan alaman star. I'm sorry, na yi karatu akan alaman star, za mu yi magana akan alaman hash. Mu ji me ma'anukanta. Idan bidiyon namu ya bada dama, za mu yi ƙari da wani abin da ya da wasu abubuwan. In kuma bai bada dama ba, za mu iya tsaya iya inda muka samu ko inda iya sawwaka. Ita dai hash a tafin hannu, ko kuma in ce ita hash, ko in ce sign na hash, a Chinese Palmistry suna kiran shi da sign na wheel, ma'ana wheel sign. Ba wai ma'anar shi kawai ne wheel ba, no, yana magana kan wheel sign. Shi wannan an gan shi a tafin hannunka, akan maka kallon cewa wannan yana magana akan samuwar nasarar rayuwa ne. Haka zalika yana magana akan cimma manufa na rayuwa. Bugu da ƙari yana magana akan samun arziki a rayuwa. Bugu da ƙari yana magana akan irin abubuwan da suka ƙunshi abubuwan da za su iya faruwa na rayuwanka, musamman ta fagen abubuwan da suke da alaƙa da arziki. Ita star ɗin nan, ko kuma in ce ita hash ɗin nan, akan iya ganin guda biyu a waje ɗaya, akan iya ganin guda ɗaya. Haka zalika akan iya ganin ta a wani fage ko wani yanki na tafin hannunka, wanda duk inda ka ganta a tafin hannunka akwai abin da take magana a kai. Idan muka ɗauki yanzu misali na farko shine idan ka ga cewa hash ɗin nan ta appearing musamman a tsakiyar tafin hannunka, wannan ba komai yake nuni ba illa yana maganan cewa akwai nasaban cimma buri a tattare da kai, ma'ana akwai cimma burin rayuwa a tattare da kai. Ka fahimta? Alal misali, a ce kana da burin ka zama wani a rayuwanka, ko kana da burin kai wani babban abu a rayuwanka, to wannan akwai cimma wannan burin a tattare da kai. Na farko kenan. Idan kuma muka ɗauki sign ɗin, idan ya zo a heartline, wannan ba komai yake magana ba illa za ka iya zamto shugaba ko mutum mai muƙami ko mutumin da zai kasance mai shugabanci, idan ya fito maka a heartline kenan, ko kuma inda take yana da alaƙa da heartline. Idan kuma ya fito maka a heartline ɗin, amma kuma tsakankanin heartline ɗin da headline, ma'ana a iya tsakiyar tafin hannu kenan, wannan yana magana cewa zaka zama great entrepreneur. Idan ka ganka da irin wancan, to harka da ke da alaƙa da siyasa yana da kyau da kai. Haka zalika karatun da ke da alaƙa da political science ko kuma diplomasiya duk suna da kyau da kai. Idan kuma ya fito a tsakankanin brain line ɗinka da kuma heartline ɗinka, to shi wannan yana nuni cewa ka je ka karanci irin business studies, irin su marketing, irin su economics, ko kuma irin courses da suke da alaƙa ko subject da suke da alaƙa da kasuwanci, saboda ita tana nuni cewa ka zamto great entrepreneur, ma'ana mutumin da yake da samuwan ɗaukaka ko yake da samuwan nasara sosai a rayuwar shi ta fage ko ta hanyar abin da ke da alaƙa da siye da siyarwa. Idan muka ɗauki kuma na gaba shine idan ta zo Tana Month of Luna. Month of Luna shine take magana akan wannan moon kenan. Luna shine moon, kaman a ce duniyar wata ɗinka kenan. Wannan tana magana cewa za ka kasance mutumin da zai zamto kamar maɗaukaki a cikin danginsa, mutumin da zai iya samun ɗaukaka daga cikin dangin shi, ko mutumin da zai kasance na musamman a daga cikin iyalinsa. Abin da ke nuni kenan. Idan haka zalika ash sign ta fito maka a month of Jupiter nan kenan, idan ta fito maka a month of Jupiter, wannan tana magana cewa za ka kasance mutumin da zai samu arziki mai kyau sosai, ko kuma a ce arziki na musamman a tattare da kai. Hakan take nuni, kuma tana ƙara nuni da cewa ka kasance mutumin da zai zamto mai arziki ne shi. Idan kuma ta fito maka a Mercury, Mercury nan wajen kenan. Mercury tana magana cewa za ka kasance mutumin da yake da wasu ɗabi'un da za su iya jawo mishi alheri a rayuwa. Za ka zamto cewa mutum ne kai mai ɗabi'u masu kyau, ko kuma ta zamto mutum ne kai wanda kana da wasu ɗabi'un da ba za ka taɓa sauya su ba, sakamakon wayannan ɗabi'un ya iya zamto ma ka samu wani nasarar rayuwa. Alal misali, a ce kana da ɗabi'ar na yin gaskiya, ko kuma kana da yawan yin gaskiya ko kwatanta gaskiya. To sakamakon wannan ash da kake da ita a wannan gurin, duk yanda za a yi ka zama mara gaskiya, ko duk yanda za a yi ƙoƙarin influencing ɗinka ka sauya irin ɗabi'anka, to zai zamto abu ne mai wahala. To idan muka zo kuma, idan tana tattare da jikin fingers ɗinka, idan kana da ita misali a ce a index finger ɗinka, shine kamar a ce yatsan nuninka. To bayan tana magana akan zaka iya zamto ma shugaba misali, ko kuma mutumin da yake da alaƙa da arziki, tana maganan government agency work yana da kyau da kai, ma'ana irin ayyukan da suke da alaƙa da aikin gwamnati, ko in ce aikin albashi. A bayan wannan akwai zane guda ɗaya, sun line, shi ma yakan nuna cewa aikin albashi zai kyau da kai ko aikin waje ɗaya. To amma kaga wannan government agency directly, ko kuma duk wani aiki da ke da alaƙa da public post, ko kuma a ce public work, kai a ce civil servant ne. So duk aiki ire-ire wayannan, to ayyuka ne da suke da matuƙar kyau a tattare da kai a rayuwa, kuma aiki ne da zaka samu nasara sosai a kansa. Idan kana da shi akan middle finger ɗinka, ko kuma in ce a jikin middle finger ɗinka, wannan yana maganar cewa kasance mutum na ƙwarai, ko kuma mutumin da za ga cewa eh, mutum ne kai na ƙwarai, amma shi ma still yana indicating samuwar arziki ne, samuwar arziki ne a rayuwa, amma bata nuna indicating a wani irin fage ba. Amma da ke mun san cewa ita Sun Saturn tana magana akan wasu abubuwan da suke da alaƙa da lissafe-lissafe, akan iya ganin cewa ma ne sakamakon hikimarsa ko kuma sakamakon basiransa zai kasance mutum da zai zamto na musamman a rayuwa, ta yadda wannan hikimar nashi ko basirar shi zai iya zamto mai a silan samun arziki na rayuwa. Idan kuma ya kasance kana da ita a jikin ring finger ɗinka, shi ring finger shine wannan yatsa na uku inda muke kira da sun kenan. Wannan tana magana za ka kasance mutumin da yake kai ba wai irin mai arziki da yawa ba ne, amma kana da satisfying akan abin da kake da shi, ma'ana kana da samun abin da kake da shi yana iya isan ka ko yana wadatan ka, ma'ana a ce kana da wadatar zuci. Haka zalika tana nuni cewa ka kasance da mutum da is very smart, mutumin da zai kasance is very smart sosai a fagen abubuwan rayuwarsa. Haka zalika mutumin da zai kasance yana da ƙoƙarin performing ɗin duk abin da ya sa a gaba, ko duk wasu activities nashi na rayuwa zai koya yana performing yadda ya kamata. So wa'innan su ne abubuwan da suke nuni. Idan ta fito kuma a best little finger ɗinka, ko kuma a ce a pinky finger ɗinka, shine yatsanka na ƙarshen nan, ta fito ma still a jikin yatsan, wannan yana magana cewa za ka kasance mutumin da zai samu shi ma arziki sosai, amma shi wannan bai indicating shi ma wani irin arziki ba ko kuma ta wani fage, amma yana representing arziki ne shi ma, ko kuma a ce hanya da zaka samu arziki sosai a rayuwa. Wannan abin da take nuni kenan. So bayan wannan sign ɗin, sai kuma wani sign ne wanda in ka gani a tafin hannunka shi ma yana maganar sign ne mai kyau, ko kuma sign ne mai albarka, ko kuma akwai albarka tattare da rayuwanka, ko kuma a tattare da rayuwanka akwai arziki. Bayan star ash sign ɗin nan, sai kuma square, wanda shi square sign ɗin nan shi ma akwai abubuwan da yake magana a tattare da rayuwanka, wanda insha Allah a bidiyon mu na gaba zan yi mana bayani akan star sign, ko kuma in ce akan square sign. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso. Ku tara da ni a bidiyo na gaba.